Babu ko shakka labari mai daɗin gaske na cewa Najeriya ta fita daga uƙubar koma bayan tattalin arziki. An sami wannan gagarumin nasara ne sanadiyyar gina irin katafaren gurare da za su bai wa al'umma aiki a wannan ƙasa, kamar wannan guri da aka gina, wanda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da kanshi ya ƙaddamar. Tun daga ɗarewa karagar mulki, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yana aiki babu dare babu rana domin tabbatar da cewa an gina kamfanoni a nan cikin gida Najeriya, wanda hakan shi ne zai sanya wannan ƙasa ta samu gagarumin ci gaba a ɓangaren tattalin arziki, yaye ma al'umma raɗaɗin talauci, haɗa da samar ma da matasan da ke yawo a titi ba su da ayyuka ayyukan yi. Daga baya ministoci da suka haɗa da ministan ma'aikatan matasa da harkokin wasanni, ministan tsare-tsare, haɗa da ministan ayyukan gona Audu Ogbeh, har da shugaban Babban Bankin Najeriya Godwin Emefiele suka jinjina ma namijin ƙoƙari da aka yi na kawo wannan gagarumin ci gaba, wanda wannan kamfani za ta dinga fito da ƙwan kaji kusan ton miliyan 1 a kowace sati, a inda za ta samar ma al'umma da dama ayyuka a nan jihar Kaduna da ma wasu jihohi da ke kusa da jihar.
Gwamnan Ruso ya rushe talauci domin abin da aka yi nan yau, talakawa za su samu abinci, za a samu aikin yi, wayanda aka karɓa gonakinsu ma za a biya su, kuma ba a biya ba. Za a samu cin gaba, za a samu wadata, za a samu zaman lafiya.
Sarakuna iyayen al'umma su ma ba a bar su a baya ba, domin sun taho gurin wannan taro domin su nuna farin cikinsu akan wannan gagarumin aiki da aka yi na share ma al'ummarsu hawaye. A cikinsu akwai Sarkin Kano, Mai Martaba Sanusi Lamido Sanusi, wanda ya kira da sauran gwamnonin jihohi da ke faɗin ƙasar nan da su yi koyi da irin wannan kyakkyawan al'amari domin kawo wanda za a saka hannun jari a jihohinsu daban-daban. Gwamna Nasiru Ahmad El-Rufai na nan jihar Kaduna shi ne ya yi wannan gagarumin ƙoƙari, wanda suka saka jari na dala miliyan 150, wanda zai samar ma al'umma ayyukan yi, bugu da ƙari zai samar ma al'umma da dama abinci da za su ci. Ƙarshen rahoton kenan a nan Kaduna, Muhammad Umar Ajingi, Taskar Labarai.